Asalin kayan garar biki na amarya a ƙasar Hausa.
To ita dai gara na farko tana da mahimmanci a bisa al'adarmu ta Hausawa. Mahimmancin gara, in dai har aka kai 'ya gidan mijinta, za a tanadan mata mahimmanci da girmamawa da ƙarfafawa da soyayya da mutuntaka ta gidan da za ta je. Kuma dalilin yinta kashi na biyu, banda wannan mahimmanci da na gaya maka, saboda shi mai gidan a taimaka masa da ganin cewar shi bai saba ko zama da iyalin da ciyarwar ba. Saboda haka shi isa su kuma iyaye cikin hikimarsu sai sukan yi masa kaya na abinci domin su taimaka masa da ya riƙe gidan kafin ya saba fita ya nemi abin da zai dinga ci yadda gida. To shi ne mahimmancin gara a Hausance, saboda shi bai saba riƙe gidan ba, bai saba cefane da awo ba. To shi sai su iyaye sai suke ganin bari su taimaka masa da kai masa kayan abincin da zai iya riƙe musu 'yar, ya cire masa karsashin abin da ba shi da shi kafin ya kai wannan munzalin da zai iya nemowa ya ciyar ɗin. Ko da kwana 5 ne ko da wata 1 ne aka taimaka maka, ai an taimaka maka da yanda za ka yi ka saba da shiga cikin abin da baka san shi ba. Ai a al'adarmu ta Bahaushe, Hausa Fulani, yanzu ne aka ƙirƙiri kayan zaƙi. Amma gara, zahirin gara ta da ba kayan zaƙi. Kayan zaƙi ɗan kaɗan ne da suka shigo ciki a da ɗin ma. Amma kayan abinci shine mahimmanci. Sai dai kayan kwaɗayi sukan biyo saboda ita yarinyar ita ma ta ɗan zauna tana ɗan lashe-lashe a cikin gida. Ita ce nakiya, alkaki. Shi ne mahimmancin abin da yakan biyo bayan kayan abinci, sai akan shigo da nakiya da alkaki. To, zamani yana cikin tafiya, sai kuma aka ƙirƙiro waɗansu abubuwa, su ne kamar su dubulan, wanda daman wannan dubulan mu ba al'adarmu ba ne. Al'ada ce sagireba da sauran kayan zaƙi, al'ada ce ta Larabawa. Mu ko ba Larabawa ba ne. Saboda haka su Larabawa su suka ƙirƙiri waɗannan abubuwa kuma su suke toye-toyensu, kuma da suka fantsamo cikin Hausawa, ka san Bahaushe shi karambani ne da shi. So ike komai a tarar ya iya, komai kuma iga cewa ya fantsama cikin kowace al'ada. To shi isa sai mu ma sai muka fantsama muka bi siyan dubulan da sauran abubuwa su gireba da sauran abubuwan da suke yi wanda ba al'adarmu ba ne. Kuma kusan yanzu ma in an kakkai waɗannan kayayyaki, yaranmu na yanzu ma ba amfani suke da shi ba. Kurin dai ana kaiwa ne bisa al'ada, kuma an bunƙasa shi. Amma yanzu na ga an kyautata al'amuran abun, maimakon da can ainihi waɗannan abubuwa da na gaya maka na baya, a ƙore ake kaiwa, ƙwarya. A samu shinkafa, akan ce an kai mata shinkafa ƙwarya 3. Sai a kai mata dawa ƙwarya 4, gero ƙwarya 4, domin su ne muhimmai na abinci. Daga baya a samu taliya, ba taliya irin ta zamani ta yanzu ba. Iyaye za su je su siyo alkama, su gyara ta tun kafin lokacin da za a ce garar ta kusa. To za a zauna a yi ta yin taliya, amma da hannu ake murzawa. Ita ma sai a ce an yi mata ƙwarya uku. Har aka komo aka komo akan ce ba a ƙore kuma ake kai garar ba. Za a kai ƙore, za kuma a sa kwano. Zamani ya shigo. Da gishiri, da daddawa, da kayan miya shine al'adarmu ta Hausa. Daga baya ci gaba sai iso, sai fara tafiya. Sai kuma a ce an kai mata buhun shinkafa, an kai mata buhun gero, an kai mata buhun dawa. Tafiya ta tafi sai aka ce har da masara, wanda da al'adarmu ba ma cin masara. Amma da masarar ta riga ta taho, ita ma sai akan jefa masara. To muna cikin tafiya, ƙarya tana daɗa ƙaruwa. Akan ce ai an auro 'yar gidan wane kaza. Sai kuma abin sai ya sha kai. Sai a ce ai an kai mata buhun shinkafa 10, ta tuwo 5, ta dafa 5. Saboda haka masaran nan da sauran waɗansu abubuwa sinadari ce kurin ake jefawa. Geron ma an daina kaiwa a zamaninmu na yanzu da yadda muka gani. An daina kai gero, an daina kai dawa, amma dai masaran nan za a siya, za a kai. Waɗansu yaran ai ba su iya ma tuwon masarar ba. Sai dai suna da iyayen miji shine za a ce an kai, tunda yanzu garar gidan iyayen miji ake kaiwa saboda girmama iyayen. Abin da ba za ka ci ba, saboda haka su yaran sai a ɗaukan musu abin da za su ci. Ragowar sai a bar wa iyayen miji sai su yi amfani da shi. Kamar gishiri, daman can ainihi ana kai gishiri, kamar daddawa, daman can ainihi ana kaiwa. Amma yanzu sai aka ce yawanci ma daddawa ba a kai ta, sai dai a ce magi. Amma akwai gishirin ana kaiwa saboda ɗanɗanon abinci ne. Wato zahirin gara man shanu. A yi abinci a ce an kawo man shanu an zuba. Ita kanta wannan nakiya da nake gaya maka, a ciki sai wacce duk za a kai wa ƙawaye ko gidan abokai, sai a zuba man shanun nan a cikin nakiya. Saboda haka sai ana cin nakiyan nan, man shanun nan ina jan hankalin mutane ɗanɗanonsa, amma ba a sawa a cikin alkaki. To zamani tafiya tai tafiya, yanzu sai a ce ma mutum an kai masa gara kusan buhu 50. To kai da kake gidan talaka, mutum ya kai buhu 50, in ka kai buhu 3 sai ka dinga jin a buhu 3 ma aka kawo. Yanzu a al'adarmu gara ta zama a gaskiya fitina, wanda da can da ta taso tallafawa ce. Tallafawa da jin daɗi da rayuwa da ake so a ƙarfafa yarinya a gidan mijinta da jin daɗi na zaman gidan mijin. Ka san an ce ba ka da idon wance, amma kakan hango idanun da za ka faɗi wata magana. Mutum fa ba ruwansa. Mutum abin magana ne. Ɗan abin da zai jawo ɗan abin da bai kai ya kawo ba, sai ka ga an shiga kwaza shi. Ita wannan yarinya za ta yi 'ya'ya da jikoki. Inda burbuɗin magana ta garan nan sai ta tafi, sai ta taɓa 'ya'yanta da jikokinta. Wanda bai shafi mutane ba, bai kuma hana ta ta zauna a gidan mijinta lafiya ba. Amma za ka ji ana cewa a wance ai lokacin da aka kawo ta ko gara ma ba a yi mata ba. Saboda wannan garar, kamar yadda na gaya maka, mahimmancin ta taimakawa shi wanda zai riƙe ka shine mahimmancin garar. To ba a tallafa masa ba. To a zamanin tsakiya, shi wani ma in ba a kawo masa garar ba, shi ba ruwansa. Shi mahimmancinsa iyayen yarinya sun karɓe shi da mahimmanci, sun ba su 'yarsu. Kuma gidan da aka kai ta su shine mahimmancin shi gidan iyayen.
To amma kuma zamani da yake ta tafiya, sai ki dinga jin ana ta surutun wannan gara ba a yi ta ba, ba a yi ta ba, ta ɗauko wa mutane salo. Da can gara in za a yi ta sai ɗa shekara guda a gidan miji. Sai ka shekara a gida. An ga irin zaman naku. Saboda meye? Ai da iyayen miji a lokacin. Su iyayen mijin nan su za su tallafa wa ɗansu maimakon wannan gara da za a kawo daga gidan iyayenka. Su za su tallafa. Su kuma iyaye suna nan suna ta ƙunar halin yadda za su yi ɗan wannan su kawo. To amma yanzu ba haka ba ne. Zancen garan nan su kansu kuma 'ya'yan zamani waɗansu su ma ba su damu da garar ba, su yara mazan. Sai dai abun magana kamar yadda na gaya maka a baya, iyayensu za su yi ta cewa dubi abin da muka kai, dubi abin da muka kashe, dubi lefe da muka haɗa, dubi tun da ake son yarinyar nan kuɗin da iyayenta suke karɓa, amma ko gara ba su kawo ba. Saboda haka shi yasa zamani ya riga ya canja, ƙarya ta shiga cikin lamarin ba kuma taimakawa ba. Domin za a kawo maka buhu 50, a taƙaice wata yarinyar ma ba gari ɗaya za su zauna da mijin ba. Wata kuma ba ma gurin da za a zuba wannan kaya buhu 50 ɗin. Wata ma abincin bata ba za har ma shekara da shekaru zai lalace. Saboda haka shi isa na gaya maka ita dai gara fi sabilillahi ta farko tana da mahimmanci saboda tallafawa mai gidan da zai riƙe akan zaman tarayya. Kamar inda ka faɗa kashi-kashi ce. Ita gara ta farko ita ce ta aure. Bayan wannan akwai gara ta kan sallah. Iyayenka lokacin azumi da sallah ta gabato za a haɗa kayan abincin nan kamar na garar can, amma bai kai yawan garar ba. Za a ɗauki taliya kamar kwano ɗaya da shinkafa kamar kwano ɗaya. Shi ma abin da isa ake kaiwa cikin wannan watan azumi amma kusan ƙarshensa domin a tallafa wa mijinka da abincin sallah. Shi ne akan ce kan sallah, za a yi wa wance kan sallah. Za a haɗa mata duk komai, su daddawa ɗin nan, su gishirin nan, duk sai a kai domin a taimaka masa da cefanen sallah. Kaga kai za ka fita ka je ka yo cefane, amma shi kuma shinkafar ai sai ya nemo ta. To saboda haka an taimaka masa da shinkafar. Bayan sallah kuma wannan taliya ɗin nan sai a ci gaba da dafa ta, ana sa ɗan man shanu, ana ɗan mawalati da shi. Kuma ka ji gara ta biyu. Sai gara ta uku ita ce ta haihuwa. Ta haihuwan nan mace in ta haihu ita ma domin a tallafa mata da kayan su kunun kanwa, su tuwo irin na da da ake mana, tuwon dawa miyar kuka, tuwon kanwa, saboda ita ma ta ci ta ƙoshi da kayan yaji. To iyaye su ma sukan yi mata wannan saboda ta haihu ta samu ƙarfi, ta samu ƙarfafawa maimakon ita ma ɗagawa miji taimakawa a kai. Saboda haka haihuwa in aka yi ta ɗaya, aka yi ta biyu, duk abin da isa mahimmancin iyaye ne suke daɗa ƙarfafa ɗa a gidan iyayensa, gidan mijinsa ya zauna. Ko ni ɗin nan da kake gani shekaruna, ɗana na ƙarshe, wallahi sai da uwata ta yi min gara ta haihuwa. Na ce mata yanzu dai na riga na tsufa, na haifi 'ya'ya, ki dinga wahala. Ta ce in ba na nan zan miki ne. To gashi kuwa. Saboda haka yanzu duk wannan mahimmancin abin duk an watsar da shi. Kai dai so ake a ƙarfafa ka, a ga iyayenka suna nan tare da kai, kuma a ga iyayen nan suna da ɗawainiya, suna taimakawa gidan mijin. Ba wai saboda komai ba, saboda taimakawa gidan mijin nan dai ake so a dinga yi. A dinga ƙarfafa ka ana ganin cewa kai fa kana da mutunci. Kuma iyayen nan naka da suka ba da kai, saboda haka su ma dai har gobe suna daɗa ƙarfafawa wanda yake riƙe da kai ɗin nan taimakawa. To ka ji gara ta uku kenan. Yauwa, ka ji kuma muhimmancin su. Amma yanzu daga kan sallah zuwa na haihuwa Gaskiya an daina. Sai dai wanda ya sa kansa. Amma ta dai bikin nan dai in an yi auren nan ana yi wani daga cewa yau da gararsa ma mutum zai tafi. Wani kuma kowanne ƙarfi ƙarfi ne kafin a ce an ce harkar bikin nan ta fara ka tanadin kayan gararka. Maganar dai al'adar gara yawanci yanzu kamar inda aka yunƙura ta shiga wani hali tana neman ta shiga taɓa haƙƙin aure. Ita kuwa garan nan fi sabilillahi al'ada ce, ba ta cikin haƙƙin aure. Dai mahimmanci kurin da mutum yake son a ƙarfafa ka, amma yanzu tana neman ta zama kamar inda shi kansa auren ko kuma harkar auren take daɗa nema ta bunƙasa, neman ta lalata harkar auren. Saboda abin da bai zama muhimmi ba kada mu ɗauke shi, mu zama da shi daga al'ada kuma mun zeƙe. Ya zama kuma zai taɓa haƙƙin aure. To yawancin yanzu abin da a rayuwar ake ta ƙoƙari sai ki gani wajen auren yaro matashi ya je zai aure sai kuma iyayensa su sa gunagunin cewar ai abin da aka kashe ma saboda haka ga shi nan an kai ta 'yar gidan matsiyata ce da surutu kuma a tsani yarinya. Bayan su iyayen ina ganin ba su da shi ko kuma suna da shi ba su da sha'awa na yin wannan gara. In ma mutum yana da sha'awa zai yi ko kuma dai yana tsoron baki saboda kar a yi ta wa yarinyar surutu ko gidansu, abin da kake da shi fa shi za ka yi. To sai ki ta ganin cewar an kashe kuɗi dubbai miliyan kaza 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 amma waɗannan talakawa ne. Sai nake ganin ya kamata mu jawo hankalin junanmu mu kuma ƙarfafa maganar zancen aure, maganar zancen garan nan duk abin da aka kawo kai dai an kawo maka saboda taimakawa a ƙarƙashin ka taya 'ya'yan nan addu'a su zauna lafiya. To jan hankalin da nake kenan akan mu iyaye mata, musamman yaran zamani yanzu. Sun ɗauki kansu sun ɗora waɗansu abubuwa kayan aure ɗin ma gidan su wance ai an tashi an kawo mata kayan akwati 10, 12, kuma yarinyar nan ta yi karatu. To karatun nan ai don kanka ka saka yaro. Don ƙarfafa shi kace da shi ya je yi. Ba don neman kuɗi kace da shi ya je yi ba. Ta je ai ta gama digiri amma an tashi an kawo mata akwati guda biyu. To waɗansu gidajen ma yanzu ai haɗa akwatunan suke. Kuma yaran yanzu ɗin nan duk da ka gani 'yan bokon duk kowane irin zane suke so daga cikin gidansu suke zuwa su je su sayi kayansu. Kan mu dinga ƙarfafa kaya cewa sai mun ƙarfafa shi wajen lefe a kawo akwatuna. Akwatunan nan an kawo miki yarinya fa aka ce an kawo. Wata yarinyar ma har sai a kawo akwatuna. Wallahi a cikin kayan lefen ba za ta ɗaura sai ni dai duk yawancin sai nakan gani ban gansu ma a gindinsu. Ya iyayen suke da shi? Ai kin ga ba shi da wani amfani. Mu ƙarfafa zaman lafiyan 'ya'yan a gidan mazajensu, mu ɗauke hankalinmu daga kan zancen sai an kawo daga gidan miji, mu ɗauke hankalinmu daga ce mu kuma sai mun kai gidan miji. Domin duk abin da lauje ya ɗebo ai ciyawa ce. Sai dai ka riƙe yaran, ka riƙe su, ka san me za su zama gobe. Tunda amana ce Allah ya ba mu. Saboda haka sai nake jan hankalinmu daga gidan iyaye maza, daga gidan iyaye mata. Mu zauna da kowa bisa gaskiya da amana. Mu kuma ƙarfafa auren, ba mu ƙarfafa al'adar da bata zama muhimmanci a kanmu ba. To ni dai iyakacin kiran da zan yi wa 'ya'yanmu da kuma jikokinmu da kuma mu kanmu da muka rage wanda za mu iya faɗa ɗin. Muna fatan in mun faɗa za a ɗauka kuma za a yi amfani da shi, kuma domin an yi amfani da shi ƙaruwar mu ce ko muna doron ƙasan ko ba ma nan.
Alewa, alewa.
Su yanzu sai a ce gidan wance ko 'yar gidan wane An kawo mata buhu 20. Amma kuma gashi wannan an kawo mata buhu 5. Ai sai kai hadani da kai me kake yi a gidanka. Kai wace kyautatawa kake son ka yi wa ɗanka? Kai fa kyautatawa kake son ka yi. Kyautatawa fa kake son ka yi, ba gasa ba. In ko aka shiga gasa ai an shiga matsantawa. Abin da baka da shi shine za ka yi ta ƙoƙarin ka ce sai ka je ka nemo, kuma ɗan naka ko ‘yar taka tana gani. Ita ma kuma daga nan ita ma za ta zabura. Tunda ta gani cewa an matsanta abu, ita ma za ta lalubo ta ce ita ma sai ta matsanta wa kanta ta je. To kaga ba zaman auren gaskiya ake yi ba. Shi yasa gaskiya fi sabilillahi yanzu auren ma yake ta faman tangan-tangan yake mutuwa. Saboda ba a ɗora shi akan gaskiya ba. Mu iyayen ba mu karɓi abin gaskiya ba. Su kuma yaran abin da muke ai haka za su kwaikwaya. To shine dalilin da yasa nake daɗa ƙarfafa cewar gaskiya fi sabilillahi da al'adar wane da ta wane ba daidai ba ne. Wani zai sa shadda, wani kuma sai ya ce ai ɗan bara sosa zai saka. To ba sai kana da shi ba. Ka ƙyale mutum ya je ya sa shaddarsa. In an kawo maka ka karɓa. In ba a kawo maka ba, falillahi alhamdu. Kuma in ka ga abin zai zama da fitina a ciki ma, in an tashi za a yin sai ka ce a'a. Sai ka dakatar da mutum, tsaya a matsayinsa. Yanzu akwai wata ‘ya ta ce kwanan nan. An yi bikin ‘yarta. Amma ita tun da ta fara aurar da yara, ita ta dakatar da lefe. Ta ce ita ba ta son lefe. Saboda lefe fitina ce. To ballantana kuma gara. Ita daman ba ta karɓi lefen ba kuma ba ta kai garar ba. Ka ga yarinya ka ce kana son ta, daman ita da akwatunanta a cikin gida wanda daman tana sawa kayanta, ita daman ta riga ta ita take siyan kayanta. Iyayen ne suke bata kuɗi ko kuma iyayen ne suke ɗinka mata. Ka gani a nan kwaɗayi ai babu. Ba ku kawo ba, ban kai ba. Saboda haka waɗansu kuma a al'adarsu su kansu gidan komai sai dai yarinya ta je ta tarar. Me yanzu abin tararwa? Ba al'ada ce irin ta da ta jere ba. Duk an sauke irin waɗannan abubuwa. Kwalaben turaren wuta ake zuwa ake jerawa.
Ita gara gaskiya wata aba ce muhimmiya, tana da tasiri sosai saboda tana daraja ita 'ya mace. Tana da muhimmanci sosai. Uba yana daraja 'yarsa a gurin mijinsa saboda ita gara al'adar mu ce dai ta Hausa. Ita kuma uba in yana da iko, to tumin mara iko ma sai ka ga dai dan dai ya kwarjanta 'yarsa dai ta samu hope a gurin mijinta sosai, saboda abu ne dai kamar inda ake cewa hal jaza'ul ihsan illal ihsan. Shi ko yaya ihsani yake daɗi ne da shi. To don kai wa wannan za ka ga mijin ya daɗa son wannan 'ya taka. A gari kuma ba ta da tsogwami ko da da ƙwayar zarra. Timis a ce ita kaɗai ce, maybe ko a ce su biyu ne, kaga zaman su biyu ma rashin garan nan sai ka ga ana ta tsogwami. Ai wance kaga har yanzu ba a yi mata gara ba har yanzu. To ka san ita al'adar mu tamu ta Hausa. To shi sa muke ganin muhimmancin gara in dai da yanda za a ce an yi ta. Yana kawo mutunci a wajen surukanta, wajen iyaye mata har wajen mazan ma, da kuma shi kansa angon zai daɗa daraja ita amarya sosai gaskiya. Matanmu gaskiya suna jin raɗaɗi da yawa akan rashin wannan gara da ba a yi mata ba. Abin da ya jawo kuwa zai jawo mata surutu ga maƙota ko shi dangin ango, a ce yau ga shi wannan ta kai shekara 1, shekara 2, a ce har yanzu ba a yi mata gara ba. Kuma ita kuma garan nan ka san ita kala kala ce. Wani zai iya yiwuwa da an kawo ki gidanki ki ga an taho miki da gara. Wani kuma yana tsayawa sai lokacin da ta haihu, shekara 1 ne Allah ya ba ta haihuwa, shekara 2, sai ka ga kuma an zo an mata wannan gara. To iyayen miji suna jin daɗi gaskiya da wannan gara sosai kuwa. Na'am, to ka san shi abin aka ce na al'ada ne. To ka san aka ce kome na al'ada ne, ko da dashi mutum zai yi, kana ajiye ₦10, ₦20 ne har tsayin wannan shekara ɗayan zuwa wata 6 Allah ya baka iko kana so, to ka mutunta wannan yarinya taka, kai mata wannan gara. Ba matsi kuma abu ne na farin ciki. Kai kanka ko da yaushe za ka ga 'yarka ka daraja ta, Shi kansa gidan miji suna jin daɗi, haka shi kansa angon zai ji daɗi. Ta kuma wajen dangin ango za ka ga ta fita sumul ƙalau ake cewa. Mu ba ma al'ada irin tamu gaskiya don mun ɗauke shi abu ne na muhimmanci sosai kan garan nan. Don sau tari ina yawan gaya ma in dai ka yi ta gaskiya da daɗi. Yarinya kuma tana jin daɗi sosai wajen zama haka saboda especially wajen dangin miji ma ka san mata da tsangwame. "A yau wance ai watan ta 6 a gida. A kai yau shekarar ta 1 amma har yanzu a to ta haihu ne? A to ana jiran ko sai ta haihu mahaifinta zai mata gara." To za ka ga ana ta wannan tsangwamin to amma kuma in ka so daraja 'yar tana haihuwa ko kuma shekara ta yi sai ka aika mata da gara sai ka ga dangin gaba ɗaya kowa yana jin daɗin wannan abubuwa da kai tunda ya zama uwa dai taimako ne ma dai za a ci. Tunda at least in ka kawo garan nan ka ga ba a gidan gaba ɗaya za a ci wannan gara ba. Maƙota ne, 'yan uwa ne, abokan arzika za a watsa ta. Kuma at least in kai ka ga addu'a addu'ai da za a yi. Wannan ya ce Allah sa albarka, wannan ya ce Allah sa ka ga an daɗa daraja abun nan haka al'ada ta daɗa tasiri sosai a kan wannan.